Shugaban ƙasar Mali zai kai ziyara fadar shugaban ƙasar Burkina Faso domin jawa 'yan ta'adda kunne haɗe da ragargazar su ta yadda za a shawo kan matsalar tsaro. To kafin da mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. Ne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran AMD TV Hausa. Yanzu yanzu sanarwa ta fita ta yadda shugaban ƙasar Mali zai kai ziyara fadar shugaban ƙasar Burkina Faso, wato dai Ibrahim Traore. Lallai babu shakka a daidai wannan lokaci an so a ji dalili da kuma makasudin abin da zai sa zai kai ziyarar, wanda ya bayyana a labari da kuma aka fitar aka tabbatar da cewa wannan ne karo na fari yadda zai kai ziyarar kafa da kafa zuwa fadar shugaban ƙasar na Burkina, wanda aka tabbatar da cewa zai kai wannan ziyara ne a matsayinsa na shugabar ƙasar Mali kuma a ƙarƙashin mulkin soji, wanda zai kai wa shi ma a ƙarƙashin mulkin sojan kuma shi ma yake, ma'ana dai shugaban ƙasar Burkina Faso shi ma soji ne kuma shugaban ƙasa. Hakikanin gaskiya zai yi wannan tafiya ne ba don komai ba sai ta yadda za a yi a shirya yadda za a magance al'amura irin na tsaro na yau da kullum na cikin gidajen ƙasashen guda biyu, wanda suka tabbatar da cewa tangarɗar tsaro tana masu a wahala ɓangaren yanayin yadda kwanan nan a aka kai wa gwamnatin Burkina ɗin hari, wanda aka kai wa Ibrahim Traoren hari, wanda har ake cewa an kashe sojojinsa akalla kusan kimanin guda 100, wanda kuma aka bayyana cewa an raunata mutane da dama a dangane da harin da aka kai, wanda aka tabbatar da cewa 'yan ƙungiya ne na waɗanda suke ƙoƙarin lulluɓewa da kansu da ke cewa su aljihad ne, ma'ana dai suna yin jihadi, wanda har aka fitar da sanarwa ta farko akan cewa shugaban ƙasar an neme shi a rasa. Ka sake fitar da sanarwa ta biyu aka ce ai shugaban ƙasar an mai juyin mulki. Aka sake fitar da sanarwa ta uku aka ce ai shugaban ƙasar ma daga ƙarshe dai ya rasu. Lalle babu shakka wannan bayanai da aka yi ta bayyanawa sun ɗau hankalin ƙasashe da dama haɗe da 'yan ta'addan, wanda aka ji shiru, sannan kuma sai aka hango shugaban yana gudanar da sallar idinsa haɗe da kai ziyara wajen waɗansu tattaunawa da aka yi ta ministocin da suke ƙasar ta Burkina, wanda yanzu haka shi ma shugaban ƙasar Mali ya ce ba zai ƙasa a gwiwa ba sai ya je ya kai mai ziyara haɗe da yin bayanai haɗe da haɗewar bayanai guda biyu ta bakuna biyu ta yadda za a yi a shawo kan 'yan ta'adda, bi ma'ana dai a ragargaje su ko kuma a neme su a yi zaman sulhu da su, in kuma sun ƙin a ragargaje su. Wannan wani abu ne wanda yake wanda ba zai girmi gwamnati ba, saboda mulki sufa Allah ne, Allah yakan arawa mai mulki dama ya yi duka abin da yake so, musamman ɓangaren aikin alkhairi, wanda shi aikin alkhairin ne suka tasa a gaba, a kansa ne za a je a tattaunawar da ƙasashen guda biyu. To masu mu ne da kullum, in dai mun saurara mun ji yadda shi kansa shugaban ƙasar zai kai ziyara, ma'ana dai shugaban ƙasar Malin zai kai ziyara wajen shugaban ƙasar Burkina, wato dai Ibrahim Traore. Ku ci gaba da biyon mu da comment da liking, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran AMD TV Hausa.